Hello guys, an wuni lafiya, ya jama'a, ya komai? Kamar yadda muka yi magana da ku, before we go into it, happy Friday. For those who are going to the club, go and have fun, enjoy yourself. For those who are not going to the club, who are going to spend the whole night praying, Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira. Akwai point guda hudu waɗanda na zari nake son yi magana akan su yau. Na farko, malaminka wanda yake maka magana akan shari'a law ya fi son idan ya yi laifi a Najeriya a yi masa hukunci da tsarin constitution akan a yi masa hukunci da shari'a law. Na ga maka wannan ne saboda ka gane a daina tirza ka. Shi wannan malamin da yake nuna maka cewa shari'a law, a bi shari'a, ai waye, idan ya yi laifi a nan Najeriya ya fi son a yi masa hukunci da constitution ɗin na Najeriya akan shari'a law ɗin da yake kira a yi amfani da shi. Ka ga rainin hankali kenan. Na farko kenan. Na biyu, tambaya ce: shin wai haramun ne a gurin duk wani ɗan arewacin Najeriya ya zauna lafiya? Saboda abin da ya sa ne wannan tambayan shine, mu muke da Boko Haram, mu muke da banditry, mu muke da Lakurawa, mu muke da kidnappers, mu muke da duk wani abin ta'addanci a arewacin Najeriya yake. So wai shin mu ya haramta ne mu zauna lafiya? Sannan again, wai ya haramta ne mu mu ji daɗin duniya? Saboda zaka ga idan dai har kai talaka ne, kullum gaya maka ake a ce a yin wani meye ne ka haramun ne, jin kaza haramun ne, ka yi waye kaza haramun ne. But da aka ga mutane suna tafiya vacation a wasu kasashen, za ga mutane suna jin daɗin rayuwarsu. Kai, ba ma a wasu kasashen ba, a nan cikin gida Najeriya za ka ga family haka kawai za su tashi su je Obudu, ko kuma su baro daga can kudu su zo har Yankari a Bauchi. Amma mu fa, Bahaushe ya kama hotel ma, ka je hotel ma a matsayinka na Bahaushe haramun ne. In ka je unguwa ta asalin Hausawa ka ce ai da ka je wani gari kaza ai hotel ka zauna, kallon dan iska ake ma. Me kai ka hotel? Kai ba dan iska bane. Me yasa malaman mu ba za su tashi tsaye ba ta wayar da mutane, wayar da kan jama'a? An rena mutane hankali fa. So shi yasa nace bari in wannan tambayan: shin mu haramun ne a gurin mu mu zauna lafiya? Sannan shin mu haramun ne a gurin mu, mu Hausawa, wai ya haramta ne mu ji daɗin rayuwa? Gare ku malamai, wannan tambayar ku ce, saboda ku kuke kafarta komai, kuke haramta komai, sannan kuke halattar da wanda kuke ganin ya halatta. To yanzu dai mu ne Allah yake so ko? Kuma mu ne muke akan tsari na addini na gaskiya ko? Kuma mu ne waɗanda muke akan tafarki mai bullewa ko? To ya aka mu muke da ta'addanci ko da yaushe? In ayi magana za a ce jarabawa ce. Wallahi tallahi ana yaudaran ku ne, ana yaudaran ku ne. Waɗannan malaman masu wannan shirmen a social media azzalumai ne, 'yan ta'adda ne. Wallahi 'yan ta'adda ne, wallahi 'yan ta'adda ne. Ba abin da suke yaɗawa sai ta'addanci. Ok, sai mu je na uku. Akwai wata magana da ake wa mutum malam Bahaushe, kuma malam Bahaushe da ake wa ita, sai a ce maka wai duk abin da zai jawo magana, ko meye ne, ko na kware ne ko ba na kware ba ne, in dai zai jawo magana ka bar shi. Kuna labarin duk duniya malam Bahaushe kaɗai ake wannan magana? To bari in ga muku abin da ba ku sani ba ku sani. Duk abin da zai kawo maka ci gaba a duniya, dole sai mutane sun yi magana. Kuma farkon farawa ba su cika yin magana akan maganan alkhairi ba, akan maganar sharri suke yi. Bari in baka misali. Dan unguwanku idan yana kasuwanci, daga ranar da Allah ya bude mai hanya kasuwar shi ta bunƙasa, za a ce ko ya sacrifice din mamashi, za a ce ko kuma ana luwaɗi da shi, za a ce ko kuma yayi wani ta'addanci. Wajibi ne in dai arewa kake kana kasuwanci, wani ci gaba ya same ka, abinda ake allaka ma kenan. Da ci gaban bai zo ba, da ba a ce maka kai kana da ba a yi abun maganan ba, da ba a yi maganan abun maganan ba. Idan ka zo yanzu misali, Tinubu, duk Najeriya babu wanda ake zagi kamar Tinubu. Amma idan yanzu Tinubu ya bada doka da oda ya ce Najeriya 36 states ɗin nan kowanne ya sa curfew, daga nan zuwa minti 30 sai an mounting din wannan curfew din, kuma babu wanda ya kai shan zagi. Lokacin da na fito zan yi 90 Day Fiancé, da na gaya ma duk wani dan arewa ni ce ga abin da na samu kuma ina son in yi, kowaye ne shi zai gaya mana ce ka da kai. Amma tun daga lokacin da na yi shi, Allah ya kawo rufin asiri da za a ci abinci ba tare da an wahala ba, tun da mu talakawa ne. Duk wani abin da zaka ci gaba a rayuwa, wallahi tallahi sai an yi magana. Misali, Murja Kunya, ko ki yarda ko kada ki yarda, idan kina arewacin Najeriya, ko kina da boko ko baki da boko, ko kina sana'a ko baki sana'a, ke san cewa Murja Kunya ta fi ke relevant a cikin garin ku, a cikin gidanku ma, a cikin gidanku Murja Kunya.
Idan kin san cewa ki yarinya ce a arewacin Najeriya, kada ki yaudari kanki, gaya wa kanki gaskiya. Zauna ki kaɗai ki gaya wa kanki gaskiya. Tattara wannan bokon da kika ɗauko a je gefe ɗaya. Kina da irin wayan Murja Kunya? Kina samun kwanciyar hankali da cin abinci da abin masarufi na rayuwa irin Murja Kunya ko irin na G-Fresh? Babu. So duk wani abun da zaka ci gaba a rayuwa fa, ko me shi, wallahi tallahi sai an yi magana. Saboda haka kun ga wannan magana da ake magana akan kandun baka, ƙarya ne kaɗa'an. Kaɗa'an ƙarya ne. Abin da sani ce ƙarya ne, idan malamai za su dinga tashi suna zuwa Saudiya suna roƙon Allah ya kawo zama lafiya, idan har mutane za su dinga tashi cikin dare suna roƙon Allah ya kawo zama lafiya, daga Boko Haram muna samun ƙaruwa akan banditry, daga banditry muna samun ƙaruwa akan kidnappers, daga kidnappers muna samun ƙaruwa akan Lakurawa. To ta yaya za ka ga mun cewa wai iya kandun baka zai hana ka ci gaba? Kaga duk abin da zai sa mutane su dinga magana akwai kandun baka, kada ka yarda, amma ƙarya ce, ba wani kandun baka. Da kandun baka yana kamu da yanzu na mutu. Har kunutu, har masallaci alwala aka yi aka shiga masallaci aka yi mun alkunutu, kuma wanda ya mun kunutun ya mutu, yanzu ni ban mutu ba. Duk da dai na san cewa lokacin sa ne yi, ba ina nuna cewa ya mun kunutun ne ta sa ya mutu ba, ina nufin kaddarar shi ta mutuwa ta zo masa kuma ya mutu a lokacin da ya kamata ya mutu. Ni kuma da aka mun kunutun dai in mutu, ba abin da ya same ni. Duk wani abin da zuciyanka ta gaya maka ka yi, kuma ka duba ka ga abin nan zai kawo ma ihun mutane, amma akwai ci gaba a ciki, ba cin haƙƙin mutane a ciki, ka yi kayanka. In dai baka taka dokar ƙasa ba, kuma ba cin haƙƙin ɗan adam a ciki ko dabba, ka yi kayanka. Ka yi kayanka. Allah ya fi ka sanin za ka yi wannan abun ko dai halicce ka. In dai akwai ci gaba akan wannan abun, in dai in kai wannan abun kana da yaƙinin cewa za ka ci gaba, wallahi ko tsirara ne ka yi kayanka, ko tsirara ce za ka yi a baka wannan kuɗin, wallahi kada ka yi shawara da kowa. Ka yi kayanka sai ka samu ka riƙe tukunna, sannan ka fara sauraron renin hankalin mutane. Ka yi kayanka. In dai baka taka doka ta ƙasa ba, kuma baka ci haƙƙin kowa ba, kuma ka san idan ka yi abun nan zai baka kuɗi, ba ihu za a yi ba, idan duk duniya za ta tsine maka, ka yi kayanka. Ni Usman Umar na gaya ma wannan maganan, ka yi kayanka. Duk zance ne, duk maƙaryata ne. Babu abun ƙwaya ɗaya da zaka ci gaba a rayuwar duniya da mutane ba za su yi maganan alkhairi da maganan sharri a ciki ba. So duk abin da zuciyanka ta raɗa maka cewa ka yi shi kuma zai kawo maka ci gaba a rayuwa, kada ma ka tsaya ɓata lokaci. Kai, idan har ɗan uwanka ma na jini ba sa fahimta, ba sa frequency ɗaya da kai na rayuwa, kada ka gaya musu, ka je ka yi kayanka sai ka gama. Nan na san abin da wasu za su gaya maka, ai kai kanka da kake ci gaba kana saɓon Allah an maka talala ne. Su ɗin ai musu talala. Su masu faɗin an mun talala, a musu talala mana. Ana ta rena muku hankali, ana ta wasa da ƙwaƙwalwanku, kun kasa ku gane. Ana ta wasa da ƙwaƙwalwanku, kun kasa ku gane. Mutum ya zo ya zauna ya gaya maka cewa ai idan har baka zaɓi Tinubu ba, ka kaucewa hanya addinin Musulunci. Ka bar shi ya iya kallon fiskan ka dan ya rena ka ya gaya ma wannan maganar. In a social media ne, normal, amma a gaban idon ka mutum ya gaya ma wannan maganar, ƙarshen reni kenan. Duk duniya babu mutumin da ya rena ka irin wannan mutumin. Saboda me haɗa Tinubu da zaɓen siyasa kuma da addinin Musulunci? Me ya haɗa su? Me ya haɗa su? Me ya haɗa su? Me ya haɗa ɗan wake da cake? Ba abin da ya haɗa su. Me ya haɗa dutse da ruwa? Me ya haɗa wuta da ruwa? Me ya haɗa duhu da haske? An rena muku hankali ne. An rena muku hankali ne. Wallahi tallahi ku tashi tsaye ku taimaki kanku da kanku. Shine kawai mafita a gurinku. In kun ɗauka, fine, in ba ku ɗauka ba, ya rage naku. Amma mu ba za mu daina ba. Waɗannan da suke ji suke ganewa, kullum muna musu magana. Kuma very soon za mu zo mu buɗe office ɗinmu ma a nan cikin garin Abuja. Duniya tana sane da cikin halin da Arewa take ciki yanzu. In ba ku sani ba, ku sani. Duniya tana sane da halin da Arewa take ciki yanzu. Kuma za mu ci gaba da iyakacin ƙoƙarinmu har sai Allah ya kai mu inda muke so mu je. Sai kowa ya samu 'yancin kanshi wallahi. Sai kowa ya tsaya akan karan kanshi da kanshi a matsayin shi na shi ɗan adam ne kuma ɗan ƙasa. Duk addinin da ka ga dama kai, in ka ga dama ma kar ka yi addinin. In ka mutu tare za a samu rami da kai. Ana ta rena wa mutane hankali, ana amfani da addini, ana cin amanar mutane. Kana ɓata shekarunka a duniya a banza. Gabaki ɗayan ba ku sani ba, ku sani a Arewa muna.
Muna ta ɓata shekarunmu a banza ne. Wallahi muna ta ɓata shekarunmu a banza ne. Idan mutane za su gane, su gane. Idan ba za su gane ba, ya rage nasu. Mu za mu ci gaba da magana, za mu ci gaba da a jawo hankalin mutane har zuwa lokacin da suka gane. Yanzu sai mu je last but not the least, Adamu Zango. Adamu Zango, ban so in ƙarin magana akan ka ba, saboda bacin ma na bidiyo akan ka na ƙara tausaya maka, which is dama kai idan an kalle ka ba abin da zaka iya ba mutane sai tausayi as usual. But tunda haka kake so mu ci gaba da kai, sai mu ci gaba. Masoyan Adamu Zango and Adamu Zango inda idan ne magana za ku dinga ca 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 a social media, ku ƙaryan masoya kuke, ku ba masoyin shi bane. Ni tarayya ta da Adamu ta fi zama soyayya akan abin da muka yi tsakana da shi fiye da ku din. Ku da kuke wannan ihu kuke ta caca, ƙaryar banza ce kuke. Duk abin da na faɗa akan Adamu Zango, sai dai wanda ba ku sani ba, amma ku tambayi wanda suke tare da shi, ba su isa su ga muku cewa abin da na faɗa ba abin da na faɗa abu ne bai na ƙagi, gaskiya ne. Akwai wannan sabzo na ga ɗauki wasu videos nawa yana posting wanda muka yi interview 2014 ne ko 13, kamar 14 ne da muka yi interview da ni da Mumu, a inda nake cewa Adamu Zango yana burge ni, ya kyautata min. Dama yana burge ni mana, na ga muku na ci ba ya burge ni. Har gobe Adamu Zango na burge ni, kuma har gobe ina son Adamu Zango. Sannan nake mishi ma shi yasa duk lokacin da ya fito yana magana a kaina, in dai har zai magana a kaina, zan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa na mai magana cikin lafazi mai sauƙi, cikin limana. Kun gane? To amma ina ku kamar na fahimci duk ku ba fahimci ina aka dusa ba. Kafin in tankawa Adamu Zango sau ɗaya, saboda sau ɗaya na tanka masa, wannan ne na biyu. Kafin in tanka masa, Adamu Zango sai da yi magana a kaina sau uku. Na farko sun yi live ne da shi da G Fresh. Ku je ku tambayi G Fresh da aka gayyato shi around last year, da G Fresh ya gayyato shi, ya zo ya dinga wasu suratai a kaina. Na farko kenan. Na biyu, ya zo ya yi magana a kaina lokacin da na yi wannan wakan na Shafa Mata. Ya fito ya ce ko ya yi magana ne ko yana son ya yi trending, yana son a bashi shawara shin ya bi zaɓin wannan ne Baban Chinedu ko kuma ya bi zaɓin zaɓi na. Baban Chinedu hanyar shi ta mutunci ce, ta killace mutunci, ta faɗakarwa, hanya ta ta yan iska ce, ta cin mutunci, ta waye. Wannan magana ce ta cin zarafi. Kuma akwai kyakkyawar fahimta da soyayya tsakana da Adamu Zango. Shi yasa da yayi na farko na mai magana, da yayi na biyu abun ya ƙara bani mamaki. Sai da ya zo na uku kuma yanzu da yayi na gurin Ali Jita na bashi martani, a sauran fans din shi suka fito suka dinga karnukan fans din nashi, karnuka daga cikin fans din shi suka fito suna ta wani cacaca. Ni ba za ku mu wannan shirmen ba, shi za ku yi wa. Ni ba za ku buku ishe ni yi magana da ku ba. Amma idan abin da nake na muku zafi, dan bana son in dinga abu ya dinga wa wani zafi. Idan abu yana muku zafi, ku gaya masa ya daina tsokana na, shine zan dina. Amma idan ba zai daina tsokana na ba, idan za ku yi shekara 100 kuna haushi a social media, aikin banza ne, ba zan daina magana akan shi ba. Idan Adamu ya magana akan na sau ɗaya, sai na magana akan shi sau ɗaya nima. In yayi sau biyu, sai na yi sau biyu. Saboda daga ku har shi duk ƙaramin kwari ne a guri na, kallon ku kawai nake. You ain't shit. I've been saying that. Kuna tunanin kaman cewa you ain't shit. Do you know what that means? Daga ku har shi, you really ain't shit. You motherfucking ain't shit. I'm telling you, you ain't shit. So idan za ku gane, ku gane. Ni ina magana ne da mutane masu frequency na tunanin duniya, waɗanda suka fahimci ina duniya ta dusa. Daga ku har shi ga baki ɗaya kwakwalwanku duk ba irin namu bane. Waɗanda nake dan su suna gani, kuma ku shiga comment section, suna fahimta kuma suna ganewa. Ba da ni ba da buri in ci zarafin wani. Shi yasa za ku ga ina posting mutum ban san shi ba. Ina in dai kai Bahaushe ne, kai abu na ga yayi kyau, ni zan yi posting kawai saboda ya mun daɗi. Kuma ni ina ganin a matsayin ka na Bahaushe is a win for me. Kullum ni ina kiran ku ne saboda ku fahimci ina duniya ta dosa. Addinin ma da kuke ƙaryan yi, ku kaɗai kuke yin irin shi. Duk duniya ba wanda yake yin irin shi. So idan za ku fahimta, ku fahimta, ba ana yin abu bane. Zuwa ƙarshen wannan bidiyon, insha Allah zan dora muku videos ɗin gabaki ɗaya na Adamu Zango, sai ku yi judging, ku gani irin yadda yake maganganu a kaina bit by bit. Kuma ina bashi duk lokacin da ina bashi time ɗin ya gano cewa abin da yake ba daidai bane, amma baya ji. To tunda baya ji, shikenan. Tunda ku yana muku renin hankali kuna bi, kuma ni ma sai in bi. A ƙarya ne, ba ai wannan dan fim ɗin ba. Abin da ya sama nake maganin saboda I still have respect for him. Akwai wasu yara ƙananan ƙwari yan iska inda suke magana a kai na, bana da respect a kansu, bana kula su. Amma shi, because I still have respect for him, because ba ma level ɗaya, ba ma lane ɗaya, ba ma tafiya ɗaya, ba ma frequency ɗaya, ba ma duniya ɗaya, ba ma tunani kala ɗaya. So in ba dan ma ina dan respecting Adamu, bai zai sani yayi magana har in kula shi ina wani magana. Kalli tafiya na, kalli tafiyan shi mana. Ko in ce kalli tafiya na, kalli tafiyan su mana. Ku dinga ganewa ku wayannan masu haushin nan a social media, haushin nan naku na banza ne, ba abin da za ku yi, shirmen banza kuke yi, shirmen banza kuke yi da
Dan Allah jama'a, wato shawara nake dan nema a gurinku. Kaina ya kunci gabaki ɗaya, na rasa ta ina zan bulle. Ina gani kamar shin in ɗauki layin Soja Boy ne saboda in wuce in kece raini, ko zan iya fin Wizkid kuɗi idan na bi wannan layin. In yi wulaƙanci, in taka wanda na ga dama, in raina wanda na ga dama, in yi abin da nake so, ko kuma in ɗauki layin Baban Chinedu ne, saboda nan kaga in killace mutuncina da na dangina da na 'ya'yana da na 'yan uwana, in rufa shi, in saya shi, in kulle shi, in tattara shi, in kange shi. Kai, abin ne wato ya zama magana ake ta mutunci da rashinsa, girmamawa da kuma rainawa. Kun ga, na ba ku zaɓi, ku ba ni shawara a ƙarƙashin comment. Shin wani layi zan ɗauka? Layin Soja Boy ko kuma in ta yin waƙoƙi na rashin mutunci, in rufe ido? Wallahi in rufe ido. Kai. Ko kuma Baban Chinedu, ko mai jan baƙi na zame masa, ai ina ga kamar hakan zai ba da ma'ana. Ku bani kawai amsa a ƙarƙashin comment ɗina, in gani sai in zaɓa. In ba ku zaɓa mun daidai ba, to duk inda na faɗa kar ku ji haushi. Maganar gaskiya kenan. Allah ya sa mu dace. Na bar ku lafiya.
Ka ɗan yi aurarraki ya kai guda shida ko bakwai. To, dukkaninsu za a iya cewa problem ɗin daga kai ne, ko kuwa har yau ba ka yi dacen mata ba ne ba?
Duk daga ni ne. Kin san ba zan iya zancen na a media ba, saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan ba ka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimci, ka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba, Hausan ma ya ɓace mu. Da za a yi converting ɗin ɗaukaka na ya koma ta wani ɓangare, da ana haka da zan so a cire shi daga cikin harkar fim a sa shi ta wani ɓangaren. Bakin ɗan adam masifa ne. Ko da a ce yabanka ake yi, wannan kiran sunanka da ake yi ba abu ba ne mai kyau.
Akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka, har da ɗan zage-zage.
Kuskure ne kuma daga ni ne.
Ko daga kai ne?
Yes.
A to, ni ma dai ban sani ba.
Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa. Na idan na yi crossing ɗin line ɗin shi ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Kuma na gode wa Allah saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. To wata rana zai fasa kanshi ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa.
Shin Rarara mai gidanka ne, yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaƙar ku take?
Farkon alaƙa ta da shi a matsayin fan ɗina ya zo, masoyina ne. So ana zuwa ana ce ma wannan mawaƙin nan da ya waƙar kaza da kaza, wallahi fan ɗinka ne, yana son ganin ka. Kin san Bahaushe ya ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
Haka.
Eh, to mu ne manyan a lokacin, shi kuma da kuɗinsa.